من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan yammaci mai albarka a wannan rana ta Lahadi, yau 1 ga watan Rabi'ul Awwal, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallama 1439, wanda kuma yake daidai da 19 ga watan 11, miladiya ta 2017, a wannan masallaci mai albarka cikin wannan gari na Abuja, inda muka haɗu domin mu jiyar da kanmu saƙon Allah subhanahu wata'ala kamar da liman ya faɗa, da saƙo da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya isar wa al'ummarsa. Muna yi roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana jagoranci cikin abin da za mu faɗa, ya ba mu dacewa mu faɗi daidai, mu faɗi gaskiya, mu faɗi abin da ya dace da koyarwar Allah da manzansa. Muna kuma roƙonsa ya ba mu ikon aiki da abin da muke faɗa kuma muke ji. A yau insha Allah za mu yi magana akan wani batu wanda yake da girma ƙwarai da gaske, mai matuƙar muhimmanci, kusan ma kana iya cewa babu wani sako ko wani rukuni na rayuwa da baya ci, ya shafi kowane rukuni na rayuwa. Kuma kana iya kace kusan shi ne ma jigon abin da Allah subhanahu wata'ala ya halicce mu saboda shi. A dan shi ne Allah subhanahu wata'ala ya saukar da ɗan adam doron ƙasa, saboda shi ne Allah ya aiko annabawa, ya saukar da littattafai, ya yi wuta da aljanna. Saboda haka magana ce wacce take da girma ƙwarai da gaske, ita ce maganar amana. Kalmar amana, kamar yadda malamai suke cewa, ta ƙunshi dukkan wani abin da Allah subhanahu wataala ya farlanta, ya wajabta wa bayansa. Duk wani abin da Allah ya wajabta maka, to wani abin sunan shi amana. Sawa'un ya shafi kuduri, wato ya shafi aqida tsakanin bawa da ubangijinsa, ko ya shafi ibada kamar sallah, azumi, zakka, ko ya shafi mu'amala ta yau da gobe, kamar a ci bashi a biya, kamar a yi yarjejeniya a cika, kamar a ba da ajiya a mayar da ita yadda aka bayar da ita, kamar a karɓi aro a mayar da wanda aka karɓi aron kayansa yadda aka karɓa, kamar a gaya maka wani asiri, wato wani sirri, wata magana ta sirri, ka riƙe wannan sirri ba tare da ka fallasa shi ba. Dukkan wani abin da za a amince a danka a hannunka, sawa'un wani abu ne da ya shafi magana ce, aiki ne, ko ma menene ya shigo hannunka ake ƙoƙarin ake neman ka da ka tsare shi, ka kiyaye shi, to wannan sunan shi amana. Saboda kaga babu inda amana ba ta shiga. Amana tana shiga cikin lamarin addini. Ka yi addini kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya aiko da Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi, ka bi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka yi koyi da shi, ka yi aiki da koyarwarsa, ka bauta wa Allah da ikhlasi, wato dai kai bayar da farillar da Allah subhanahu wataala ya farlanta maka, ka bi hanyar da ya shata maka. Wannan amana ce, amana ce a wuyarka. Ko abin da ya shafi ainihin rai, wannan rai da yake tare da kowane mai rai amana ce a tare da kai. Ba a yarda ka salwantar da ranka ba ko ka salwantar da ran wani ba bisa haƙƙi ba. Amana ce. Allah subhanahu wataala ya ce: wala taqtulu an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqq. Kada ku kashe wata rai da Allah ya haramta kashe ta sai bisa gaskiya, sai da haƙƙi. Ce wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. Kada ku kashe kawunan. Sauraka rai, sawa'un a jikinka take ko a jikin wani nan wani dan uwanka, to amana ce.
Ba a yadda a salwantar da ita ba ko a yi a taɓa ta ba da wani haƙƙi daga Ubangiji ba. Haka nan dukiya da Allah subhanahu wata'ala ya sanya a hannun bayansa amana ce, haka ba a yadda ka neme ta ba sai ta hanyar da take halattacciya. Idan kuma ka samu, ba a yadda ka kashe ta ba sai ta hanyar da ta halatta. Ba a yadda ka yi almubazzaranci da ita ba, ba a yadda ka yi rowa a cikinta ba. Wannan duk amana ce da take da alaƙa da dukiya. Haka nan hankalin da yake jikinmu shi ba amana ce, ba a yadda ka yi abin da zai gusar da wannan hankalin ba, ko ka taimaka ma wani da abin da zai gusar masa da hankali. Saboda hankalin da yake jikinka ko yake jikin ɗan uwanka amana ce Allah subhanahu wataala ya ajiye a jikin. Gaɓoɓinka duka amana ce a tare da kai. Dole ne ka sarrafa gaɓoɓin nan yadda Allah subhanahu wataala yake so. Ganinka ya zama kana ganin abin da kana kallon abin da Allah ya halatta maka ka kalla, ka rinsa ido, ka ɗauke kanka, ka ɗauke idonka daga abin da Allah bai halatta maka kallonsa ba. Haka nan jinka amana ce, kada ka saurari abin da aka haramta maka saurarensa, kuma aka lizumta maka sauraron abin da zai amfane ka. Haka nan hannunka amana ne, kada ka taɓa ko ka ɗauki abin da ba haƙƙinsa ba, kada kuma ka bayar da abin da zai cutar da wani da hannayenka, kada ka aikata abin da zai zama zalunci ne ko ta'addanci ne da hannayenka ga wani. Haka nan kafafuwanka amana ce, ta amana ne tare da kai, kada ka tafi da waɗannan kafafuwa gurin da zai zama Allah subhanahu wataala ya haramta maka, ko kuma aka umarce ka da ka yi amfani da wannan gaɓoɓi domin ka je gurin da yake ibada, ka yi aikin ibada, kamar ka je masallaci, ka je makaranta, ka je kasuwa, ka je haji da sauransu. Saboda ka gaɓoɓin gaba ɗaya da Allah ya maka ajiya ce Ubangiji subhanahu wataala ya sanya tare da kai, za ka bai yarda ka sarrafa su ba, ka yi amfani da su sai a cikin abin da Allah subhanahu wataala ya yarje maka. Haka nan mutunci shi ma amana ce, ba a yarda ka ci mutuncin wani ba. Mai mutunci dole a tsare masa mutunci, saboda haka musulunci ya hana kazafi, ana kai wa mutum kazafi, kai masa yarfi, kai masa kage, kai masa ƙarya, ya hana ka zagi wani, wanda duk saboda a tsare mutunci na mutane. Haka nan kai ma kada ka jefa kanka cikin inda za a ci mutuncinka. Duk wani abin da kasancewa zai haifar maka da cin mutunci, to kada ka yi shi. Za ka kakka zagi wani wanda zai biyo ka kai ma da zagi. Dan ka zagi mahaifin sai zagi mahaifin, ka jawo mahaifin ka zagi kamar ka zagi mahaifin ka ne. Wannan duk amana ce ta shafi mutunci. Hatta ilimi da Allah subhanahu wataala ya baka amana ce, amana ce ya danka maka. Haka ba a yadda ka ainihin sarrafa iliminka akan abin da zai cutar da wani ba, sai dai ka sarrafa shi cikin abin da yake zai amfanar da al'umma. Sawan ilimi ne na addini Allah ya baka ko ilimi na rayuwa, dole ne ka tafiyar da wannan ilimi cikin abin da zai zama amfani ga ɗan adam, ba abin da zai zama cutarwa ba. Idan ilimin addini Allah subhanahu wataala ya baka, ba a halatta maka ba, a yarje maka ka ɓoye ba, haramun ne ka ɓoye shi, dole ne ka bayyana wannan ilimi. Idan ka ɓoye shi to ka ci amana. Ubangiji subhanahu wataala zai kama mutum mai ilimin da ya ɓoye iliminsa akan wannan. Innal ladhina yaktumuna ma anzalna min alkitabi, innal ladhina yaktumuna ma anzalna min alkitabi wa yashtaruna bihi min albayyinati min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitab ulaika yal'anuhum Allah wa yal'anuhum al-la'inun. Duk waɗanda suke koye abin da Allah subhanahu wata'ala ya saukar na hujjoji bayyanannu bayan ya bayyana su ga mutane, to waɗannan Allah su yake la'anta su. Haka nan dukkan wasu masu la'anta cikin mala'iku da mutanen kirki suna la'anta su. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce masu ila an ilmin fa katamahu uljima bi lijamin min nar yawm al-qiyamah. Wanda duk za a tambaye shi ko za a masa tambaya game da ilimi ya koye alhalin ya sani, to za a yi masa linzamin wutar ranar gobe kiyama. Saboda ka ilimi shi kansa amana ce, bai halatta ka yada abin da yake ƙarya ba cikin al'umma.
Bai halatta ka yada abin da yake tatsuniya ne a cikin al'umma, bai halatta ka yada abin da yake bata ne a cikin al'umma. Saboda haka wannan amana ce da dukkan wani mai ilimi dole ya kula da ita. Wasiya da za a bar wa wani mamaci ya bar wasiya, ko wani wanda zai yi tafiya ya bar wasiya, wannan wasiya amana ce. Haka dole ne ka sanya wasiyar nan a inda shi wanda ya yi wasiyar ya ajiye ta. Kada ka ƙara, kada ka rage, kada ka yi abin da za ka cutar da shi mai wasiyar ko kuma wanda aka yi wasiyar. Haka nan shaida amana ce, dole ne ka ba da shaida yadda take, kuma bai halatta ka ɓoye ta ba. Amana ce Ubangiji subhanahu wataala ya sanya a hannunka. Haka nan idan mutum alƙali ne, amana ce wannan alƙalancin da yake kansa. Wajibinsa ne, wajibi ne ya bayar da amana nan yadda Allah subhanahu wataala yake so, ya zama mai gaskiya, ya zama kuma mai adalci. Idan marubuci ne, to a cikin harkar rubuce-rubucensa ma akwai amana. Amana ce wannan rubuce-rubucen, dole ne ya rubuta abin da zai amfanar, ba ya rubuta abin da zai cutar ba. Haka nan ka ji labari, ka isar da abin da ka ji, shi ma amana ce. Kar ka ƙara akan abin da ba a faɗa maka ba, kan kuma ka juya labarin ka rikirkita shi yadda zai iya zama wani abu wanda zai cutar da shi mai wanda da shi labarin ya shafa, ko zai cutar da masu sauraro. Saboda haka kaga dukkan wani wanda yake aikin jarida, to akan wata amana yake tsaye. Dole ne ya kiyaye wannan aiki, yayi yadda ba za a cutu da shi ba. Wannan amana ce a tare da shi. Sirrukan mutane da suka amince da kai suka gaya maka, wani amana ce ita ma. Idan ka baza wannan labarin, ka kwarmata shi, babu shakka ka ci amana a nan. Allah zai tambaye ka, wato ranar gobe kiyama zai tashe ka cikin waɗanda suka yi yaudara ko suka ci amana. Ko sako aka baka ka isar, to ka isar da saƙon nan yadda aka baka ga wanda aka umarce ka ka isar masa da saƙon, ba tare da ka rage ko ka ƙara ko ka ɓoye ba. Ita ba amana ce. Saboda haka za ka ga cewa babu wani sako na rayuwa da babu amana a ciki. Za ka a cikin amana. Za ka idan muka duba za mu ga amana ko kalmar amana ko abin da ake cewa amana ya ƙunshi wasu matakai guda uku. Na farko, ka kiyaye wajen neman abin da ba na haƙƙinka ba. Kada ka nemi abin da ba haƙƙinka ba. Wannan shi ne matakin farko na amana. Kada ka nemi a baka ko a yi maka abin da ba haƙƙinka ba ne, ko ka yi rigima akan abin da ba naka ba. Wannan mataki ne na farko na amana. Mataki na biyu, in an baka abu da niyyar ka tsare wannan abu, ka kiyaye shi, to ka tsaya ka yi ƙoƙari iya ƙoƙarinka wajen ka kiyaye wannan abun, ka tsare shi har lokacin da za ka mayar da shi zuwa ga masu. Sannan mataki na uku shine ka mayar da wannan abun zuwa ga waɗanda suka baka wannan amana. Waɗannan matakai guda uku su ne matakin da suke tattare da kowa wajen ainihin wajen abin da ake cewa amana. Saboda girman sha'anin amana, za mu ga cewa Allah subhanahu wata'ala ya sanya amana tana daga cikin manya-manyan sifofi, ko kuma ma ita ce mafi bayyanar sifa daga cikin sifofin manzannin Allah, daga cikin mala'iku ko daga cikin mutane. Yana daga cikin sifa wacce ke fitacciya ta manzo da Allah subhanahu wata'ala ya aiko daga cikin mutane yake wannan manzo ko daga cikin mala'iku, yana daga cikin sifofinsa fitattu ya zama amintacce. Yasa za mu ga Allah subhanahu wata'ala ya sifanta Jibril alaihi salam, wanda shine yake ɗauko sako daga Allah zuwa ga annabawansa. Shi Allah yake turowa da wahayi da sako zuwa ga kowane annabi da Allah subhanahu wata'ala ya aiko a bayan ƙasa. Da aka sifanta shi da amana. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa innahu latanzilu rabbil alamin nazala bihi ar-ruhul amin ala qalbika litakuna min al-munzirin bi lisanin arabiyyin mubin. Allah subhanahu wata'ala yana faɗar menene alqur'ani don a fahimci cewa alqur'ani nan ba annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya kage shi ba, ba shi ya tsara shi ba, ba maganar sa bace, ba maganar wani ne ya kwaikwayo ba.
Lalle shi alqur'ani la tanzilu rabbil alamin, saukarwa ce ta ubangijin duniya, shi ya saukar da shi. Nazala bihi ruhul amin, ruhi mai amana shine mala'ika Jibril, shi ya sauko da shi. Kaga sai Allah ya sifanta shi da al-amin, wato mai amana, wanda yake nuna maka cewa ya sifantu da sifar amana. Babu maganar cewa zai zo da wani abin da ba sako ne daga Allah ba da sunan saƙon Allah, ba zai ƙara a cikin saƙon da aka bashi ba, zai isar da abin da aka bashi kamar yadda yake domin amintacce ne, mai amana ne. Haka nan Allah subhanahu wataala ya ce innahu laqawlu rasulin karim zi quwwatin 'inda dhil 'arshi makin muta'in thumma amin. Allah ce lalle shi alqur'ani magana ce ta wani manzo mai karamci, shine mala'ika Jibril, wanda Allah subhanahu wataala yake aiko shi domin ya isar da wannan sako zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam. An jingina maganar zuwa gare shi domin shine wanda yake ɗauko wannan magana daga Allah subhanahu wataala zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, shine yake karantawa Annabi sallallahu alaihi wa sallama, yake karantar da shi alqur'ani. Kamar yadda Allah ya ce allamahu shadidul quwa, mai tsananin ƙarfi ne ya karantar da shi. Haka shine ya karantar da Annabi sallallahu alaihi wa sallama, shi yasa aka jingina masa alqur'anin, aka ce alqur'ani maganar sa ce. Dan aka ce zai kowace yana wato ba abocin ƙarfi ne. Saboda ka babu tunanin, kada ka kawo tunanin cewa ko lokacin da yake ɗauke saƙon nan ya keto sararin samaniya wasu iskokai ko wasu aljanu za su iya tare shi su ƙara ko su rage cikin saƙon da aka bashi, saboda yana da ƙarfin da ba su isa tunkare shi ba. Haka ga amana kuma ga ƙarfi, saboda haka kaga ya cika dukkan abin da ake so wanda za a bawa sako mai muhimmanci ya isar ya cika. Gashi ƙarfa ba a isa a tare shi ba, a zare masa ido ko a tsoratar da shi ko a ƙara masa cikin sakonsa. Sannan kuma gashi amintacce shi a karan kansa ba zai yi ba, ba zai ƙara ba, ba zai rage ba. Allah ce muta'in samma, wanda ake masa biyayya ne a can sama, wato shugaba ne a cikin mala'iku, dukkan mala'iku suna masa biyayya, suna jin maganarsa. Sannan Allah ce amin, mai amana ne. Haka wannan yake nuna maka girman amana. Mala'iku kansu Allah subhanahu wataala yana wato yi musu kirari da cewa su masu amana ne. Haka nan za mu ga Annabi Yusuf alaihi salam lokacin da basara sarkin Masar yake cewa aje a fito da shi, a zo da shi, bayan yayi fassarar mafarki wanda kowa duk wasu masu masana fassarar mafarki a lokacin suka ce ba za su iya ba. Yace wa qala al-malik tuni bihi astakhlisu li nafsi falamma kallamahu qala innaka al-yawma ladaina makinun amin. Wannan basaraki wato sarkin Masar ya ce ituni bihi, ku je ku zo min da shi, wato Annabi Yusuf alaihi salam, astakhlisu li nafsi, in mai da shi dan gaban goshina, ya zama su ne na gaban goshina a fadata. Falamma kallamahu, yayin da ya magana da shi, qala sai ya ce innaka al-yawma ladaina makinun amin, kai lalle a yau, kai kam lalle a yau, wato kai mai daraja ce babba, mai daraja ne babba kuma amintacce ne a wajenmu. Saboda haka ya sifanta shi da aminci, cewa shi amintacce ne, wanda yake nuna maka dalilin da zai sa ya ce a kawo shi ya kusanto da shi, ya mai da shi dan gaban goshinsa. Saboda me? Saboda amanar da ya kula yake tattare da ita. Za mu ga a cikin suratul shu'ara Allah subhanahu wataala ya sifanta annabawa daban-daban da ya ambaci kissoshinsu a cikin wannan sura. Annabi Nuhu alaihi salam, da Annabi Hudu alaihi salam, da Annabi Lut, da Annabi Shu'aib, da Annabi Salih, da Annabi Shu'aib. Allah subhanahu wataala kowane annabi sai ya ce da mutanansa inni lakum rasulun amin, lalle ni manzo ne gare ku kuma mai amana. Da yake nuna musu cewa kada ku hankalinku ya tashi ko ku riƙa jin cewa zan cutar da ku, domin ni mai amana ne, ni mutum ne amintacce mai amana. Annabi Musa alaihi salam, Allah subhanahu wataala da ya ba mu labarin sa lokacin da ya bar Masar, lokacin da ya bar Masar bayan abin da ya faru tsakaninsa na kashe wani Baƙibɗe, ya gudu ya nufi Madiyana. Allah subhanahu wataala ya gaya mana cewa lokacin da ya zo wurin ruwa inda ake Ake ibar ruwa ana shayar da dabbobi. Walamma warada ma'a Madyana wajada alayhi ummatan minan nas yasqun wa wajada min dunihim imra'atayn tazudan qala ma khatbukuma qalata la nasqi hatta yusdira ar-ri'a wa abuna shaykhun kabir. Lokacin da ya zo ya samu mutane a gindin ruwa gaban tafki suna shayar da dabbobinsu, su ma kuma suna iban wanda za su yi amfani da shi. Can kuma a gefe sai ya ga wasu mata guda biyu suna wato kakkare, suna kare dabbobinsu, su ba su shigo turmutsun maza ba, sun keɓe guri guda da dabbobinsu suna jiran a samu sararawar mutane su je su shayar da dabbobinsu su ɗibi wanda za su kai gida. Sai yake tambaye su ma khatbukuma, ku meye labarin ku, ma'ana ya aka yi ku kuka koma nan ku koma gefe, ku suwa ne? Sai suka gaya masa cewa ai mu ba ma zuwa mu yi turereniya da maza don mu shayar da dabbobi, la nusqi hatta yusira ri'a, har sai duk masu kiwo duk sun bar gurin, sannan mu za mu je mu shayar da dabbobi mu yabi wanda za mu je da shi gida mu sha. Wa abuna shaykhun kabir, suka ce kuma mahaifinmu wato tsoho ne tukub, domin kada ya tambaye su ma ya ce to in ba namiji ne a gidanku wanda ba zai zo ya yi wannan sai ku a matsayin ku na mata kuma a turo ku gurin da aka san cewa cincirin dole na maza. Sai suka yi sauri suka ba shi uzuri tun gabanin ya tambaye su, suka ce namiji ɗaya ne a gidanmu tak, kuma shi ma tsoho ne tukub, haka ba zai iya zuwa ya wannan aiki ba. Shi yasa to shine Allah ya gaya mana cewa to sai ya shiga ya kutsa yadda kowa yake, ya kai dabbobin su suka sha masa qalahuma thumma tawalla ila dhilli qala rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Ya shayar da dabbobin nasu, ya ba su kuma ruwan da za su tafi da shi gida. Sannan shi ya koma inuwa yana cewa ya Ubangiji, duk wani abin da zaka hore mun shi na ni'ima a wannan lokaci ina cikin buƙata. Wato ya nuna wa Allah bukatarsa saboda kasancewar gashi bako a gari babu wanda ya san shi, yana buƙatar ci da sha. To sai ɗaya daga cikin su ta zo, Allah subhanahu wataala ya gaya mana cewa ta zo faja'at ihdahuma tamshi ala istihya qalat ya abati qalat inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana. Har zuwa dai inda Allah subhanahu wataala yake gaya mana cewa ita wannan guda ɗaya da Allah ya cikin ƴaƴan matan nan guda biyu da ta zo ta tafi da Annabi Musa alaihi salam zuwa ga mahaifinta, sai take bawa mahaifinta shawara, qalat ihdahuma ya abati ista'jir inna khayra man ista'jarta al-qawiy al-amin, inna khayra man ista'jarta al-qawiy al-amin. Sai take cewa ya mahaifina, ka bashi aiki, wato ka bashi aikin da zai yi, domin wanda ya fi cancantar ka bawa aiki mafi alkhairin wanda zaka bawa aiki ka ɗauke shi aiki shine al-qawiyul amin, wato ƙarfa kuma mai amana. Wato sai na so ta ce mun ga waɗannan sifofi biyu tare da Annabi Musa alaihi salam, mun ga cewa namiji ne ƙarfa, domin yadda ya iya shiga cikin wannan turmutsi ya iya shayar musu da dabbobi, suka fahimci cewa eh lalle wannan ba wato ba wani sabali kita ba ne, to mutum ne ƙarfa. Sannan amin, mai amana ne, saboda yadda suka ga yayi mu'amala da su bai nuna musu wani abu wanda yake nuna rashin kunya ba ko wata fitsara, illa iyaka kawai da ya musu wannan hidima shi sai ba ya tafi ya ba su, bai tsaya ko ya ce zai yi hira da su ba ko zai yi taɗi da su, a duk bai tsaya wannan ba, wanda yake nuna musu cewa lalle amintacce ne. To kaga a nan wannan sifa ce da ita wannan ta yabe shi, domin ita ce su ne sifofi guda biyu da ya kamata a yi la'akari da su lokacin da za a ba mu wani aiki. Shi kansa ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama ya kasance tun tasowarsa Qurayshawa sun san shi da gaskiya da amana, sun san shi mutum ne mai gaskiya, mutum ne mai amana. Babu wani wanda ya taɓa tuhumarsa da cewa ya yi masa ƙarya ko ya ha'ince shi ko ya cuce shi, duk an san shi da wannan. Shi yasa Allah yake mamakin yadda suka zo suna rigima da Annabi sallallahu alaihi wasallama bayan ga yadda suka ga tasowarsa. Fa am lam ya'rifu rasulahum fa hum lahu munkirun. Ke ko ba su san manzon nasu ba ne, ba su san shi ba ne, don haka suna ganin shi kamar wani bako, wani idan rashin sani.
Sun san shi, to dan menene suke rigima da shi, suke karyata shi? Shi ma kuma kansa yake ga musu wa qad labistu fikum umran min qablihi afala ta'qilun. Yace ba na zauna shekaru aru aru, ne shekara 40 ina cikin ku, kun san halina, kun san dabi'ata, kun san tarihi na, ba taɓa kama ni da wani laifi ba. To shine yake musu hujja da wannan. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam kansa an san shi amini, haka suke masa lakabi da as-sadiq al-amin, as-sadiq al-amin, mai gaskiya ko mai amana. Shi yasa ya kasance suna kawo masa ajiyar duk wani wanda yake da ajiya wani abu mai tsada da baya so ya je ya kai gidansa ko baya so ya kai ga wani amininsa, sai a kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam ajiya. Haka duk manya-manyan Qurayshawa suna kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam ajiyar su. Dan me? Dan su san cewa ba abin da zai taba dukiyar su, ba abin da zai taba kuɗin su. Kuma ku duba, har bayan sun yi masa abin da suka yi masa, bayan duk sun kulla masa makice-makice da suka kulla masa da kitififi da yunkurin yadda za su kashe shi ko su kore shi ko su ɗaure shi, duk sun yi wannan. Lokacin da ya zo hijira, sai da ya bar Sayyidina Ali akan cewa ya zauna a Makka ya mayar wa da dukkan waɗanda suka ba shi ajiya kayansu. Kaga in wani ne a lokacin zai arce da kayan, musamman ma sun zama abokan gaba, musamman ma idan aka kula da cewa da yawa daga cikin sahabbai da suka yi hijira, waɗannan kafiran sun rubuta ciki akan dukiyoyinsu, sun rubuta ciki akan gidajensu da kayansu na sana'a, ba su ba su sun fita da su ba. To da Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya gudu shi ma da kayan, kamar tunda amana ce aka danka masa, aminci yasa aka bashi. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa komai ba, ya ma wakilta wani wanda zai mayar ma kowa da kayan ajiyarsa. Ba ka ku dukkan su sun san shi cewa amintacce ne, mai gaskiya ne. Shi yasa lokacin da Herakl yake tambayar Abu Sufyan kafin ya musulunta, yake tambayarsa game da sifofin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya tambaye shi me yake umarta ku da shi? Yace eh, yana umarta mu mu yi sallah, mu yi sadaka, mu cika alkawari, mu yi gaskiya, mu riƙe amana. Kaga sai da ya faɗi waɗannan abubuwa, shi ai abin da yake cewa muke nan: sallah, mu yi sadaka, mu yi gaskiya, mu cika alkawari, mu riƙe amana. Da rabin ya ce to wannan kuwa ai haka kowane manzo da Allah ya aiko haka shi ba yake umarni da irin wannan. Saboda haka mai gaskiya ne. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sifantu da wannan gaskiya, wato ba a duniyar dan adam ba, afwan, amana ba a duniyar dan adam ba, ta a duniyar aljanu, wanda yake da gaskiya yakan yi kuri da wannan gaskiya, yakan yi wa kansa kirari da wannan amana. Mai amana a cikin duniyar aljanu ma yana alfahari da cewa shi mai amana ne. Za mu ga wannan a kissar Annabi Sulaiman alaihi salam, lokacin da yake cewa fadawansa ayyukum ya'tuni bi'arshiha qabla an ya'tuni muslimin, wane ne zai je ya zo min da gadan sarautar Bilkis ko kuma malikatu Saba, sarauniyar Saba'i, kafin su zo min nan suna miƙa wuya. Allah ce qala ifritun min al-jinn ana atika bihi qabla an taquma min maqamika wa inni alayhi laqawiyyun amin. Sai wani ifritu na aljannu sai ya ce Annabi Sulaiman ana atika bihi, ni zan kawo maka shi nan qabla an taquma min maqamika, kafin ka tashi daga zaman fada, wato kafin awannin zaman fadan kai ya kare ka tashi, zaka ga wannan gadan sarauta a gaban ka. Sai yayi wa kansa kirari ya ce wa inni alaihi laqawiyyun amin, kuma ni game da wannan karfa ne kuma mai amana, wato ina da ƙarfin da zan iya zuwa ɗauko maka shi, kuma mai amana ne, in na ɗauke shi ba zan gudu ba, ba zai gudu ba ya ce to shi ya yi kuɗi ya kuɗanci, za ka ba abin da zai bai da shi fadar Annabi Suleiman. Saboda kaga sifofi biyu ya kawo dan Annabi Suleiman alaihi salam ya yarda da shi. Sifatul quwwa, domin aikin da za a sa shi yana buƙatar ƙarfi.
Sannan sifatul amana, sifa ta cewa shi amintacce ne, mai amana ne, domin wannan su ake buƙata. Allah subhanahu wata'ala yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu la takhunu Allah war rasula wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun. Ya ku waɗanda suka yi imani, kada ku ci amanar Allah da manzansa, ku ci amanar junan alhalin kuna sani. To Allah subhanahu wata'ala ya hana ka ci amanar Allah da manzansa. Cin amanar Allah da manzansa shine kai wa Allah ƙarya, shine ka jingina wa Allah abin da bai faɗa ba, ka jingina wa manzon Allah abin da bai faɗa ba. Wannan cin amanar Allah da manzansa ne. Cin amanar Allah da manzansa, ka yi watsi da abin da Allah ya umarce ka da shi, ko manzo sallallahu alaihi wasallam ya umarce ka da shi. Wannan cin amanar Allah da manzansa ne. Cin amanar Allah da manzansa, ka aikata abin da Allah ya hana aikatawa, ko ka aikata abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana aikata. Wannan cin amanar Allah da manzansa ne. Cin amana a junanku, ɗaya ya ci dukiyar wani, ko ya ci mutuncin wani, ko ya cutar da wani, ko ya haye kayan wani, wanda duk yana daga cikin cin amana a junanku. Haka nan daga cikin ayoyin da suke nuna mana sha'anin girman sha'anin amana, fadar Allah subhanahu wataala da yake wa in kuntum ala safarin wa lam tajidu katiban farihanun maqbuda fa in amina ba'dukum ba'dan falyu'addi alladhi tumina amanatahu وليتق الله ربه ولا تكتموا الشهادة ومن يكتمها فإنه آثم قلبه والله بما تعملون عليم. Allah subhanahu wataala ya ce inda ya maganar wato hukunce-hukuncen bashi, dan aka ana tafiya ko aka wani ya ci bashin wani, to a rubuta. To bayan yayi magana da za a rubuta bashi ne, za a ainihin kafa shaida idan an ci bashi. To sai kuma ya ce wa in kuntum ala safarin, amma in kuna a halin tafiya, kuna matafiya, walam tajidu katiban, ba ku samu wanda zai rubuta wannan bashin tsakanin ku ba. Kada a manta lokacin da Alqur'ani yake sauka, galibin al'ummar Laraba al'umma ce ummiya, ba sa rubutu, ba sa karatu, ba sa rubutu, ba sa lissafi. An gane? Saboda haka zai yiwu a fita a halin tafiya a rasa wanda zai rubuta wannan bashin. Saboda haka Allah ya ce to idan aka rasa wanda zai rubuta, to farihanun maqbuda, sai a ba da jingina a bar riƙewa. Wato sai wanda ya ci bashi ya ba da wani abu nashi mai daraja jingina ga wanda aka karɓi bashi a gunsa. Fa in amina ba'dukum ba'dan, amma ce to amma idan sashin ku wato ya amince da sashi, wato idan kun amince da junanku, kun yarda da junanku, to ba dole ba ne a rubuta ko ba dole ba ne a ba da jingina. Falyu'addi alladhi tumina amanatahu, wanda aka amince masa aka bashi bashi ba tare da an kafa shaidu ko an rubuta ba, ba tare da an nemi ya ba da jingina ba, to lalle ya mayar da amanar da aka bashi, ita ce wannan bashin da ya ci, kada ya ci amana. Wal yattaqillaha rabbahu, ya ji tsoron Allah ubangijinsa. Kaga wannan yana nuna maka girman sha'anin amana. Haka nan za mu ga Allah subhanahu wataala yayi wa mu'minai waɗanda suke wato kiyaye amanarsu, ya musu alkawari wato da aljanna da girmamawa. Mu'minai waɗanda Allah subhanahu wataala ya ce sun rabauta, bayan ya faɗi sifofinsu a cikin sifofin da ya faɗa a cikin farkon suratul mu'minun, Allah ya ce wallazina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un wallazina hum ala salawatihim yuhafizun ulaika humul warithun alladhina yarithuna al-firdausa hum fiha khalidun. Allah subhanahu wataala ce su ne waɗannan da suke kiyaye amanar su da alkawarinsu. In an ba su amana sukan kiyaye ta, haka nan in an yi alkawari da su sukan kiyaye wannan. Allah ya sanya wannan cikin sifofin mu'minai waɗanda zai faɗi sakamakon su a gaba. Yace wallazina hum ala salawatihim yuhafizun, su ne waɗanda suke kiyaye sallolin su, suna yin su akan kari akan lokaci, tare da kula da rukunnan su da sharuɗan su da wajiban su. Ulaika humul warithun, Allah ce waɗannan su ne masu cin gado, su ne za su yi gado. Allazina yarithuna al-firdausa hum fiha khalidun, waɗannan su ne za su gaji aljannar firdaus kuma za su dawwama a cikin ta. Aljannar firdaus ita ce mafi tsadar aljanna, mafi ɗaukakar aljanna. A saqafuha, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce saqafuha arshur Rahman. To daga ita sai al'arshin Ubangiji shine ya mata rumfa. Saboda ita ce kololuwar aljanna. Domin shi yasa Annabi ya ce idza sa'altumullah aljanna fas'aluhu al-firdaus.
Sa'altum Allah fas'aluhu al-firdaus fa innahu a'la al-janna wa awsatuha, fa innahu awsatu al-jannati wa a'laha wa saqfuhu wa saqfuha 'arshur rahman. Idan za ku roki Allah, to ku roke shi firdaus, domin ita ce kololuwar aljanna, wato ita ce aljanna ta koli, daga ita ba wata kuma. Sannan ita ce tafi tsada, shine awsatuha, ita ce tafi tsada. Sannan kuma daga ita sai al'arshin Ubangiji. To Allah ya ce to waɗannan masu wannan sifofi, za mu ga cikin sifofinsu akwai lura da amana. Sai inda za a samu wanda zai cika sauran sifofin amma ba shi yana wato ba shi da riƙe amana, to babu shakka wanda ya tsame kanshi daga cikin waɗannan za su yi gadon aljanna, aljanna firdaus. Haka nan a cikin suratul ma'arij Allah subhanahu wataala ya faɗi wasu sifofi miyagu: innal insana khuliqa halu'a, idza massahu sharru jazu'a, idza massahu alkhairu manu'a, ce illa al-musallin. Ce dan adam an halicce shi da ciwon kwaɗayi. Idza massahu alkhairu manu'a, idza massahu sharru jazu'a. Idan wani sharri ko wani abu bacin rai mara daɗi ya same shi, sai ka gan shi mai yawan raki, ba zai iya haƙuri ba, inda ya zauna sai ya yi magana, duk wanda ya gama da shi sai ya faɗa masa. Wa idza massahu alkhairu manu'a, amma idan alkhairi ne ya same shi to sai ya zan kankamau, baya ɓamɓaruwa. To sai Allah ce illa al-musalli, illa al-musalli, sai dai masalla, wato masu sallah. Sai kuma Allah subhanahu wataala ya ci gaba da sifanta su waɗannan masu sallah waɗanda za su samu waraka daga wannan muguwar cutar wato ta ciwon kwaɗayi da kuma cuta ta kwarmato, abin nan ta raki da kuma ruwa. To a cikin sifofinsu sai yake cewa wallazina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un, su ne waɗanda suke kiyaye amanoninsu da alkawarinsu. To wallazina hum bi shahadatihim qa'imun, wanda suke tsayawa da gaskiya wajen ba da shaidarsu. Wallazina hum ala salatihim yuhafizun, su ne waɗanda suke kiyaye sallolinsu. Ulaika fi jannatin mukramun. To waɗannan suna cikin aljannatai abin karramawa, wato za a karrama su, za a girmama su, mala'iku za su tare su hannu biyu su girmama su. Wannan yana maka girman sha'anin amana da yadda Allah subhanahu wataala ya sanya riƙon amana cikin sifofi na manyan mutane a wajensa, waɗanda yake ba su gidan aljannar firdausi sannan kuma ya karrama su. Domin Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya tsoratar da al'ummarsa girman sha'anin amana da cin amana, yake gaya musu cewa amana ba wato cin amana tana ɗaya daga cikin ba wato tana ɗaya daga cikin sifofin munafikai, ba sifofin mu'mini ba. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari da Muslim, hadisin Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ayatul munafiqi thalath, wato alamar munafiki uku ce: idza haddatha kadhaba, wa idza wa'ada akhlafa, wa idza tumina khana. Idan yayi magana yayi ƙarya, wato sanda zai magana to ba zai ya kare ba, bai shigar da ƙarya a ciki ba. Sannan kuma idan yayi alkawari to ba zai cika ba, zai saba wani alkawari. Sannan ce wa idza tumina khana, idan an bashi amana to sai yayi ha'inci, sai ya ci amana. Wannan hadisi Imam Bukhari da Muslim sun rawaito shi har ila yau daga hadisin Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa arba'un man kunna fihi kana munafiqan khalisan, wa man kanat fihi khaslatun minhunna kanat fihi khaslatun min an-nifaq hatta yad'aha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abubuwa huɗu, sifofi huɗu, duk mutumin da ya hada su to ya zama tataccen munafiki. Wanda kuma ya zama yana da ɗaya daga cikin su, wato ya ɗauki ɗaya daga cikin waɗannan sifofin ko ya sifanta da ɗaya daga cikin sifofin nan, to yana da wata sifa ta munafici, ko da bai zama tataccen munafiki ba, to yana da wata sifa ta munafici har sai lokacin da ya bar wannan. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zana su yake cewa idza tumina khana, sifa ta farko shine idan an bashi amana ya ci amana. Sifa ta biyu, wa idza haddatha kadhaba, idan yayi magana yayi ƙarya a cikin maganarsa. Wa idza ahada ghadara, idan an yarjejeniya da shi ya karya wannan yarjejeniyar. Sannan kuma wa idza khasama fajara, idan ana husuma wato ana rigima da shi to sai kaga yayi fajirci, wato sai ya wuce abin da ya kamata yi a cikin neman dan husuma na neman haƙƙinsa. Haka nan Abu Ya'la ya fitar da wannan hadisi a cikin musnadinsa daga Anas ibn Malik Radiyallahu ta'ala anhu ce na ji Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa thalathun man kunna fihi fa huwa munafiq. Abubuwa uku ko sifofi uku duk mutumin da ya hada su munafiki. Yace wa in sama wa salla, ko da yana sallah yana azumi, ko yana sallah yana azumi, nabi ce munafiki ne. Wa hajja wa i'tamar, ko yana zuwa hajji da umara, inda yana da su to munafiki ne. Wa qala inni muslim, kai ko ya ce fa ni musulmi ne, ko inda ya zauna yana wato fankama da shi musulmi ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi waɗannan sifofi guda uku, ce idza haddatha kadhaba wa idza wa'ada akhlafa wa idza tumina khana. Idan yayi alkawari ya saba, idan yayi magana ya ƙarya, idan an bashi amana ya ci amana. To annabi ya ce wannan ya haɗa sifofin munafici, ko da yana sallah yana azumi yana hajji da umara. Imam al-Baihaqi, afwan, Imam Muslim a cikin gantaccen littafin sa ya fitar da hadisin Abdullahi dan Umar, inda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yake cewa idan jama'a Allahu al-awwalina wal akhirina yawm al-qiyamah yurfa'u li kulli ghadirin liwa'uhu فقيل هذه غدرة فلان ابن فلان. النبي صلى الله عليه وسلم يقول إذا جمع الله الأولين والآخرين، idan Allah ya tattara mutanen farko da na ƙarshe ranar gobe kiyama, wato lokacin da Allah zai tara dukkan halittar da yi ta farko da ta ƙarshe, yurfa'u li kulli ghadirin liwa'u, sai a kafa mu kowane mai cin amana tutarsa. Wato a lokacin za a yi tonan sirri, yawma tubla sarai, wanda za a tona asiri. To a lokacin dan kowa ya gan shi ya gane shi, sai a kafa masa tuta daidai kansa ɗauke da sunansa, hadhihi ghadratu fulan ibn fulan, wannan shine cin amanar wani dan wani, cin amanar wani dan wani. Wato kaga ya cutar da kansa, ya cutar da mahaifinsa, domin har sunan mahaifinsa ya fito a inda bai kamata ba. A ce a wajen bayanin cin amanar ɗansa ce ba da ɗan wani, wato don a ƙara fito da shi a fallasa shi. Kaga wannan yana nuna maka hatsarin da ke tattare da cin amana. Abu ne ɗan adam da ba zai tsira ba in a nan ya bi dabaru ko ya wasu dabaru ya koya kansa ba a gano shi ba, to fa akwai ranar turan silili kawai duk da sarai. Daga cikin bayanan da suke ƙara nuna maka hatsarin ko girman sha'anin amana, akwai da hadisin da Imam Al-Baihaqi ya fitar da kyakkyawan sansala, hadisin Zazan Abu Umar Al-Kufi Al-Dharir, cikin almajiran Abdullahi dan Mas'ud, yake cewa Abdullahi dan Mas'ud ya ce mana wata rana, Abdullahi dan Mas'ud ya zauna a Kufa kuma ya kasance mai karantar da mutanen Kufa, yana karantar da mutanen Kufa da ke cikin ƙasar Iraki. To a cikin karantar wanda yake musu, wata rana ya tsaya a cikin su yake ce musu, al-qatlu fi sabilillahi yukaffiru adh-dhunuba kullaha illa al-amana. A kashe mutum wajen ɗaukar kalmar Allah zai kankare masa dukkan laifukansa banda amana, banda amana. Sannan ya ce yu'ta bil 'abdi yawm al-qiyamati wa in qutila fi sabilillah. Za a zo da bawa a ranar gobe kiyama ko da a tsakiyar fagen wato fafatawa tsakanin masu kafin musulunci da wanda suke kare kafirci aka kashe shi, to fa zai a zo da shi a bainar jama'a. Fa yuqalu addi amanatak, kawo amanar da aka baka, fito da amanar da aka danka maka a wannan lokacin. Fa yaqulu, sai ce ai rabbi kaifa wa qad dhahabat ad-dunya, ta yaya zan dawo da ita bayan duniya da yanzu gaba ɗaya ta ce yawma tubaddalu al-ardu ghayru al-ard was samawat, yanzu duk wani abu ne daban ba wanda muka sani ba, ina zan ga amanar da aka bani in dawo da ita. Abdullahi dan Mas'ud ce fa yuqalu, sai a ce in taliqu bihi ila al-hawiya, ku Kama shi ku tafi da shi wutar hawiya. Fa yuntalaqu bihi ila al-hawiya, a cacime shi a nufi hawiya da shi. Wa tumathalu lahu amanatuhu ka hay'atiha yawma dufi'at ilayhi. Sai a nuna masa amanar gata nan kamar ranar da aka bashi ita, sai ya hango ta a cikin jahannama, gata can a tsakiyar jahannama kamar yadda aka abin nan. Fa yaraha fa ya'rifuha, ya ga amanar kuma ya gane ita ce. Ko ma menene aka danka masa, dukiya ce ta al'umma, wani matsayi ne, wani menene, in dai amana ce aka danka masa ya cinye, to a ranar za a ce biya amanar da take, kawo amanar da take, ce ya zai kawo, a ce kuje da shi, nuna masa ita. A je da shi a gaban jahannama, ya sunku ya sai ya leko ta, ga ta can, a ce to ga amanar can, ya ganta kamar yadda take. Fa yahwi fi athariha, sai ya gangara ya bita hatta yudrika, har sai ya kai inda take. Fa yahmiluha ala mankibai, sai ɗauko sai ya doro ta riki riki akan kafadunsa. Hatta idza nazara zanna annahu kharij, sai ya to ya leko ya sa ran cewa zai fito da wannan amana ya zo ya bayar da kuɗi. Zallat amman kibai, sai wannan amana kubuce ta zame daga kafadunsa ta kuma komawa tsakiyar wuta. Fa huwa yahwi fi athariha abada al-abidin, shi kuma zai bi ta ta kuma kubucewa ya kuma binta, haka za su yi ta har abada, abadal abidin. Kaga ba ranar fita. Haka Allah zai mata ta masa azaba. Sannan Abdullahi dan Mas'ud ya ce as-salatu amana, ga sallah amana ce, wal wudu'u amana, alwala ma amana ce, wal waznu amana, tsayar da ni da ma'auni sikeli shi ma amana. Dukkan wani wanda za a jingina masa wani aiki, to yayi aikin yadda yake ba tare da takfifi ba, shi ma amana ce. Wal kailu amana, abin awo shi ma amana ce. Wa ashiya da ya lissafa abubuwa da yawa kamar da muka faɗa a wajen a farkon bayanin mu cewa babu inda babu amana. Saboda haka kowa ya sa tsammanin cewa in ya ci amana, wato ya ji a ransa cewa in ya ci amana zai iya tsaya a wannan matsaya, ba wai sai ya riƙe wani mukami ba, ko bai riƙe mukamin komai ba tun da ya zo duniya. Ai akwai sallah, akwai azumi, akwai alwala, akwai duk waɗannan suna kansu, to fa duk amana ce, yana iya tsayawa a cikin wannan matsayi. Cewa ashaddu zalika alwada wada'i, abin da yafi komai tsanani shine ajiya, a ba mutum ajiya ya ci amanar wannan ajiya. Almajirin Abdullahi dan Mas'ud shine Zazan, lokacin da ya ji wannan ya ce sai na je gurin sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallama shine Al-Bara ibn Azib, sai na ce da shi ala tara ila ma qala Ibn Mas'ud qala kaza wa kaza, ce baka ji abin da Ibn Mas'ud ya faɗa ba, ya ce kaza da kaza. Wannan hadisi shi ake cewa hadisi mawquf lahu hukmun rafi, hadisi ne mawqufi amma daidai yake da a jingina Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin abu ne da wato hankali ko ijtihadi ba zai hararo shi ba. Ya za a yi da ijtihadin ka hararo abin da zai wakala a lahira? Ba zai yiwu ba, dole ne sai ya ji shi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ambace shi. Ba ka hukuncin sa hukuncin abin da ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To sai ya ce wa Bara ibn Azib cewa baka ji ba abin da Abdullahi dan Mas'ud yake faɗa, yana cewa kaza da kaza. Sai ya ce sadaq, gaskiya faɗa. Amma sami'ta Allah yaqul inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Ce baka ji Allah subhanahu wataala yana faɗa ba cewa Allah yana umartan ku ku mayar da amana zuwa ga waɗanda suke ma'abotanta. Haka nan al-Imam Ahmad da Al-Bazzar sun ruwaito, da Al-Tabarani a cikin Al-Mu'jam al-Awsat sun ruwaito daga hadisin Anas ibn Malik. Anas yake cewa ma khatabana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam illa qala la imana liman la amanata lahu wa la dina liman la ahda lahu. Anas dan Malik yake cewa babu ranar da Annabi zai mana huduba face cikin huduban nan tashi ya ce babu imani ga wanda baya rikon amana, babu addini ga wanda baya cika alkawari. Yace duk sanda Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi Mana huɗu ba to sai ya faɗi wannan magana. Domin tana cikin mukammilatul iman, abinda zai cika maka imaninka. Idan ya zama da mutum yana cin amana ko yana ana alkawari a yarjejeniya da shi ya saba, babu shakka wannan ya samu tasgaro cikin imaninsa, cikin addini. Amana tana da girma, sha'aninta yana da girma. Shi yasa tana daga cikin abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa tana daga cikin ashrafus sa'a, ida'atul amana, tozarta amana, cin amana yana ɗaya daga cikin alamomin kusantuwar alkiyama. Idan alkiyama tana ƙara kusantowa, cin amana kuma yana ƙara yawa. Abinda duk muke gani yanzu suna ƙara gaskata mana maganganun manzo sallallahu alaihi wasallam da yayi game da ashrafus sa'a. A ashrafus sa'a akwai as-sughra, akwai al-kubra, akwai alamomin alkiyama ƙanana ƙanana, akwai manya manya. To ƙanana ƙanana suna da yawa. Daga ciki ƙarancin ilimi na addini. Shi ƙarancin ilimi ba ana nufin ilimi na rayuwa ba, ilimi na sana'a. Wannan ƙara yawa ba yake yi, da yau an gano wannan, gobe wannan ba shi ce an yurfa al-ilm wa yakthura al-jahl, a ɗauke ilimi jahilci yayi yawa. To kana ji aka ce a ɗauke ilimi, ba ilimin da Allah ce alamuna zahiran min al-hayatid dunya, ba wannan ilimin ake magana ba. Wannan karuwa ma yake, dan adam kullun ƙara gano wasu abubuwa yake da wasu asirai na rayuwa.